Ba akwai wani wali ba da aka kama shi a jeji yana cin garin kwaki? Wali ne sai ya shiga ƙauye ya je musu wa'azi, ya ce shi wali ne, in an kawo abinci ya ce ku zo ku ɗau abin. Ashe gogan naka ya taho da jakar garin kwaki da ƙarago da jarkar ruwa. Wallahi malam, kawai sai ya shiga jeji ya samu wata bishiya mai duhu sai ya rataye shi. Sai kowa ya yi bacci ya kwanta, sai ya lallabo. Alaramma. To wani takar dole ce. Sai ya lallabo, sai ya zo ya ciro jaka da ɗan kwanansa da kofinsa da ɗan ruwansa a jarka, sai ya jika garin kwaki ya ɗiba ya ɗiba ya afa ruwa, sai ya dawo cikin bukka. Da asuba sai a ga walifa da gaske fa ba inda ya je, kuma an kamar ruwa kuma bai ci ba, an kamar ruwa bai sha ba, an kamar abinci bai ci ba. To sai wani mai dabara ya ce kai, shi fa yana da ja. Ka san wallahi ko ƙauye ka shiga sai ka sa masu hankali fa. Kaga ƙauya wannan ana ganin su kamar ba su da lissafi, amma wallahi a cikin su ana samun mai fikira. Sai wani daga cikin su ya ce shi bai yadda ba, shi yana ganin akwai matsala fa, wannan abun bai gamsu da cewa gaskiya ba ne. Wata rana da suka kawo wali abinci, ya ina masha Allahu tabarakallah, mu ba cin abinci. Ka ce to shikenan, ka ɗauki abinci aka tafi da shi. Da aka tafi shi sai ya dawo, sai ya laɓe a cikin lanhu. Aka yi magariba shiru, wali yana cikin ɗaki. Aka yi isha shiru. Can wajen ƙarfe 9 ya ce har ya zako akan da zai tafi ko dai da gaske ne abu. Can sai ga wali ya buɗe bukka, ya haska toci, ya fasa cikin jeji. Shi ma kawai sai bi shi a baya. Yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, kawai da ya ga inda wali ya tsaya jikin wata bishiya, sai shi ma ya sayi guri ya rabe a bayan wani lanho. Wali kawai sai ya hau sama, sai ya jefo jaka ƙasa. Yana can gefe ya ga abu ya faɗo pap, sai sake matsowa ya ga ikon Allah. Yana matsowa kawai sai ya ga wali ya kunce jaka, ya ɗauko ledar garin kwaki ya aji, ya ɗauko ledar ƙarago ya aji, ya ɗauko ledar gyaɗa ya aji, ya ɗauko jarkar ruwa ya aji, ya ɗauko plate ya aji, ya ɗauko kofi ya aji. Yana kallon ikon Allah. Sanda ya bari ya jika, ka san in kai ne he kai saurin afka masa, sai ya nemi mafita da wuri, sai ce maka a sadaka zai yi da shi, kaga shi kenan ya kure ka. Shi wallahi tallahi ce sadaka zai yi da shi, ya taho da shi ne zai ba bayan Allah. Shi sai da ya bari ya jika ya jiku, ya sa mai da karago da albasa da komai, ya fara antayawa, kawai sai haska shi da toci ɗau, ya ce na kama ka, na kama ka. Ya ce inna lillahi wa inna. Ya ce dama ashe duk ƙarya kake mana, kana ce mana kai wali ne baka cin abinci. To kaga shine iftada'uha, sun kirkira abu wanda Allah bai rubuta. Yanzu wa Allah ya rubuta wa yayi wannan? Ba wanda Allah ya rubuta wa yayi wannan. To sai mutum ya kirkira wa kansa wani abu na ibada na wahala Allah bai dora masa ba, kuma sai ya gagara kiyaye haƙƙin wannan abu. Shine abin da Allah yake magana ana. Ba wai maganar Kiristoci da Yahudawa ake magana ba, har mu ana samun masu kirkiro abu irin waɗannan abubuwan a cikin addini, kuma mu gagara kiyaye abun, kuma mu ce wai Allah ne ya ce mu yi. Ina fata an fahimci magana. To wannan shine, saboda haka Allah madaukakin sarki ya ainihin wato gaya mana cewa ba su.